OKX Web3 Wallet, mecece ita? Sannan yaya ake creating account a cikinta? A dunkule kuma a taƙaice, OKX Web3 Wallet ta kasance decentralized wallet ce kuma multi-chain wallet. Ma'ana, idan aka ce multi-chain wallet, wallet ce da take iya supporting networks ɗin blockchain masu ɗimbin yawa kamar irin su Ethereum, Arbitrum, BSC, Solana da dai sauransu. Sannan wallet ce wadda akwai damar a iya accessing decentralized application sama da ƙwara 1000. Sannan again, wannan wallet ɗin tana da features da dama a cikinta da za a iya jibintar su, wanda ya haɗar da kamar yield farming, cross-chain DEX, sai uwa uba duniyar NFT da dai sauransu. Da farko, domin ƙirƙirar account a wallet ta OKX, kuna da buƙatar ku sauke application ɗin na OKX. Bayan mutum ya shigo app ɗin nasa, sai ya taɓa ɓangaren wallet nan gurin kenan. Sannan sai a taɓa inda aka sanya create wallet. Abu na gaba da za mu shine muna da damar amfani da nau'in ɗayan nau'ika ukun nan da suka nuna mana. Ko dai amfani da keyless wallet ko seed phrase wallet ko kuma hardware wallet. Sai dai abin da ya fi shine za mu zaɓi seed phrase wallet ne. Ma'ana, wallet ce wadda za a ba mu passphrase a matsayin shine mabuɗin wallet ɗin namu a nan gaba. Ga waɗanda suke da ɗaya daga biometrics, in ma face unlock ko kuma fingerprint, to mutum idan ya so zai iya enabling ɗinsa, domin hakan ya baku damar idan kun zo gabatar da wasu abubuwan a wallet ɗin, za a yi amfani da ɗayan abubuwan domin samun damar isa ga wallet ɗin cikin sauƙi. Da haka wanda yake so zai enable sai ya danna enable now, sannan sai mutum ya ɗosana ɗan yatsansa a jikin fingerprint sensor nashi na jikin wayarsa domin verify. Sai da kuma waɗanda kuma ba su da abin fingerprint a wayarsu, to a nan za a buƙaci mutum sai ya creating na password a maimakon ya sanya fingerprint ɗin ko kuma face unlock kenan na fuska. Sannan mutum sai ya confirming na password ɗin bayan ya sanya. Bayan an kammala kuma sai a danna confirm. Abu na gaba, za mu danna nan gurin da aka sanya start now. Masha Allah, shikenan mun kammala creating wallet. Sai da kuma abin tambaya shine, shin shikenan duk wanda ya zo wannan matakin hakan ya na nufin cewa ya kammala creating account nashi successfully na OKX? Amsa, E, ya kammala. Sai dai akwai abu ƙwara ɗaya da ya rage mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda rashin yinsa zai haddasa ko da mutum ya sanya kuɗi a wallet ɗin nasa, wani dalili kamar na ɓatan waya ko wani abu daban na iya sanya mutum ya asara kuɗin shi daga baya baki ɗayansu. Abin da ya rage shi ne za mu yi backup na wallet ɗinmu ta hanyar latsa daidai nan gurin. Idan muka lura, akwai zaɓi biyu da muke da shi wanda za mu iya backing na wallet ɗinmu. Sai dai mafi shawara mutum ya yi amfani da wannan zaɓin ya fi. Da haka yanzu za mu latsa wannan option ɗin. Wannan kashedi ne suke yi mana akan cewa fa mu kiyaye da passphrase ɗinmu wanda za a bamu yanzu. Cewar fa mu adana su, kar mu sake mu nuna waɗanda ba mu aminta da amincinsu ba. Wasu abubuwa da za mu tuna da su su ne, mu tuna cewa idan har muka sake muka ɓatar da passphrase namu ko kuma private key namu, to ba za mu iya maido da dukiyarmu da ke cikin wannan wallet ɗin da muka ɓatar mata da passphrase ɗinta ba. Sannan mu tuna cewa idan fa muka baiwa wasu passphrase ko private key namu, to kamar fa mun ba su mabuɗin shiga wallet ɗinmu ne su abin da suke so. Mun fahimci cewar mu mamallaka wallet ɗin mu ne ke da ruwa da tsakin adanawa da kuma baiwa passphrase namu da kuma private key kariya. To kun ji fa abin da OKX suke kashedi a kansu, don haka sai mu kiyaye da passphrase ɗin da za su baku. Abu na gaba, za mu danna inda aka sanya start, sannan sai ku latsa nan gurin. A yanzu za ku ɗauki littafin da kuke adana batutuwa masu muhimmanci, sannan sai ku rubuce passphrase ɗinku. A nan sun ce kar mu dogara da screenshot a matsayin hanyar da za mu adana passphrase namu kaɗai. Bayan kun gama adana passphrase ɗin naku, to mutum sai ya zo ya danna daidai nan da aka sanya done, next step, sai ya danna daidai nan gurin. Mataki na gaba, a nan za ku yi verify, ma'ana a tabbatar da cewa shin wai kun adana passphrase ɗin da gaske.
Shine za a tambaye ku kamar haka: Shin wace kalma ce a lamba ta biyu daga cikin jeren giyar passphrase naku? Da haka sai ku duba ku ga wacce ce ta biyun, ma'ana a ina lamba ta biyu ta zo a cikin passphrase naku. Ga zaɓi sun baku, sai ku zaɓa. Again ma a nan za a tambaya wace kalma ce ta zo a ta huɗu a cikin passphrase ɗin naku. Mutum sai ya duba, sai ga wacce ce, sai ya sanya. Sannan again a ƙarshe za su tambaya wacce ce ta takwas. Shi ma sai ku ƙara dubawa, sai ku ga wacce ce takwas ɗin, sai ku sanya. Ba lallai lambobin su zo a haka ba, wataƙila za a iya tambayar ka lamba ta shida, ta 11, ya danganta. Bayan mun kammala verify na seed phrase ɗinmu, za mu danna inda aka sanya continue. Shikenan, alhamdulillah, yanzu mun kammala buɗe account a OKX Web3 wallet. Sai dai kuma ga waɗanda sun riga daman sun buɗe wallet ɗinsu a baya, amma kuma ba su je sun yi backing na passphrase nasu ba, ko kuma mutum ya buɗe ya yi backing na passphrase ɗin, amma kuma yana so ya ƙara ganin passphrase ɗin nasa domin ya ƙara adana su a gurbin da ya kamata. To duka yadda za ku yi shine kawai za ku taɓa daidai nan gurin. In kuka taɓa zai buɗe, sai ku sake taɓa inda aka sanya wallet security. Sannan sai a taɓa nan gurin da aka sanya backup wallet. Da haka mai son ya backing na wallet ɗinsa sai ya ci ƙarasa daga wannan matakin. Wanda kuma ke son ganin passphrase ɗin shi, ma'ana ya ga kalmomin passphrase ɗinsa sun fito, to zai taɓa daidai nan gurin. Shikenan, sai mutum ya yi backing na abin shi. A ƙarshe, ga wanda yake son sanin yadda zai yi rijista da OKX Exchange, sannan da wanda yake son sanin yadda ake KYC ɗinta, sannan da yadda ake P2P a cikin OKX, siye da sayarwa da sauran abubuwa game da OKX ɗin, to mun yi bidiyon su duka. Da haka za ku iya danna playlist ɗin nan na end screen ɗin nan domin kallon bidiyoyin.